أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور كتاب قلبي وأدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي من تؤمن بلقائك وترضى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمل لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بداعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. A ci gaba da karatunmu da muke yi na falalar Ramadan, ma'ana za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin littafin tafsirin Sheikh Abdul Wadud, ma'ana ƙasan inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutuba alaykum siyamu kama kutiba allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wanda ku imani, Ubangiji ya wajabta azumi, ma'ana ba ku kaɗai ba, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam an wajabta ma al'ummai da yawa da annabawansu waɗanda suka wuce, ma'ana la'allakum tattaqun, saboda ƙara jin tsoron Allah. Shi azumi idan mutum ya zama mutane sun tuba daga abubuwan da suke na sabo, idan Ramadan ya zo aka Ramadan ɗin da su, ma'ana bayan sallah ga mutum ya kuma kan wannan saban, to azumin sa bai karɓu ba. Idan ku aka cewa bayan sallah abubuwan da ya tuba kafin Ramadan bayan sallah bai koma ba, to azumin sa ya karɓu kuma na cikin mutane wanda Allah ya yanta. Saboda haka shi yana da ma'auni ne, domin Allah ya ce domin ku ƙara jin tsoron Allah ake azumi. To sai kasance malai na bayani yake cewa shi azumi ma'ana ladan sa na wajen Allah, kuma ibada ce ba sauran ibadu za a ga mutum yana yi bana iya aikace kamar gaban jiki. A shi abu ne wanda ake shi a baɗi ne, Allah ta'ala shine sani. To shi malik ke cewa shi ma'ana fasara saumun ibadatan bayna rabbi wal abdi, wa lima kana haza ibadatun wa da'atun la ya'rifu illa Allah, adafa ila nafsi fa qala as-sawmu li wa ana ajzi bihi, wa qila idafahu ila nafsi li'anna as-sawma ibadatun la yaqau li ahadin fiha shirkatun ma Allah ta'ala, li'anna min al-ubadi man ya'budu as-sanama wa yasjudu lahu wa yusalli lish-shamsi wal qamari wa yatasaddaqu li ajli sanam wa hum al-kuffar. Malik shi azumi ya zama ibada ne tsakanin bawa da Ubangiji, saboda haka ya kasance ibada ce, ma'ana biyayya ce. Wannan kuma biyayyar da bawa yake ba wanda ya santa sai Allah. Saboda shi Allah subhanahu wataala idan ya shiga ɗaki ya ci abinci ya ƙoshi sha ruwa ya fita ba wanda ya sani. Allah in ya ce ai ina azumi, za a ce ai ma dama ba sai ka kana azumin Ramadan ne, amma Allah ya san kuma cewa ya ci ya ƙoshi. Shi yasa Allah ya jingina abin zuwa gare cewa shi ya san wanda ya azumin, sannan kuma shi zai ba ladan wanda ya azumin. Shi yasa ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bi, azumi na ne, saboda duk wanda ya azumi ni mawa, saboda ni zan ba da sakamakon sa. Shi yasa Allah ta'ala ma'ana ya sanya ya raba abin kamar da akan zatin sa, domin shi azumi ibada ce wanda babu wani abu, ba wani ibada ce wanda shirka ba ta shiga ciki. Ba a taɓa cewa ce wani yana bauta wani dutse ya ce to tunda bautan nake ina yi abubuwa na nau'i bauta to bari zo mai azumi, ba wanda ya sai wannan, ba a taɓa samun da ce ba zai azumi a'a. Shi ma nake cewa ma'ana babu wata shirka take tsakani a ce misali wannan ya yi shirka tsakanin shi da Allah akan wannan. Yace domin na cikin masu bauta muna ganin wanda suke bauta ma gunki, muna ganin wanda suke sujada ga gunki, muna ganin wanda suke sallah ga rana, muna ganin wanda suke sallah ga wata, muna ganin wanda suke sadaka saboda li'ajali samun sada gunki. Amma ba ka ji amarya ce bari in yi azumi sau da ba, ina a inda zaka yi gunki wala kai ma babanka azumi ko babanka dama su da suka sanar kawo ka duniya, Allah kuma ya lice ka. Yawa kai mahaifiyarka ko babanka shine, amma ka ji amarya ce zai mana katan banza, a ai ba zai yi ba, domin waɗannan masu waɗannan su ne kafirai. Walaysa min al-ibadi ahadun yasumu lis-sanami aw lishamsi aw lil-qamari aw lin-nahari, bal yasumu lillahi ta'ala khalisan. Falamma kana hadha ibadatun La yuta'abbadu biha li ghayri llahi, wa hiya ibadatun khalisatun lillahi ta'ala. Adafahu ila nafsi fa qala as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Mala ce ba mu taɓa samun wanda daga cikin mutane ba, wani bayan Allah, a ce yayi azumi saboda gunki, ba mu taɓa samu ba. To ai abu ne mai wahala, ba ci ba sha. Eh, ba mu taɓa samu ba a ce ga wani yana ma rana azumi. A ba mu taɓa samu a ce ga wani yana ma wata azumi. Ba mu taɓa samu a ce ga wani yana ma wani yana ma rana azumi. Saboda wannan azumi ana shi ne saboda Allah ta'ala khalisan, yawa ana shi ne ko saboda girman Allah, kuma an keɓace Allah da wani azumin, ba a keɓance wasu halittu da shi ba, Allah ko ana shi ne. To shi ne mala ce tunda alamar ya zo haka ne, wannan ibada ce wanda bawa zai yi, ma'ana wanda ba zai ma wannan Allah ba. Ita ibada ce wanda take an keɓance ta ne saboda Allah ta'ala. Shi yasa Allah ta'ala ya raba abin, ma'ana ya ce shi azumi nashi ne, ya raba abin cewa nashi ne ba na wani ba ne, shi ake ma azumin kuma sannan shi zai ba da lada. Malaci ani akuna lahu an saumi ala kharim rububiyyati li ala istihqaqi al-ubudiyya. Wa qala Abu Hasan ma'ana qawlihi wa ana ajazi bi kulli da'ati sawabiha aljannati was-sawmu jazaohu liqa'i unzur ilayhi wa yanzur ilayya wa yukallimuni wa ukallimuhu bila rasulin wala tarjuman. Intaha ma qala fi muktasar. To shine sai zama malai ke cewa shi abin da ake nufi, abin da ya kasance azumin yana shi saboda girmama, mana shi Ubangiji shine makaɗaci, mana saboda girma daga Allah shi kaɗai. Saboda yana shi saboda ya sakankace cewa gaskiya ne, tunda Allah ya ce ai to yana yi saboda Allah ne, kuma Allah shi kaɗai cancanta abauta ba. Saboda shi sa wannan bautar ba zai magunki ba, ya ce zai ba azumi. Amma dukkan muna ganin wasu mashamanta suna yi wani abu, amma ba zai magunki ba. Shine Abu Hassan yake cewa ma'ana shi yasa Allah yake cewa wani azumi nawa ni zan ba da, sai ce dukkan wani wata biya ta Allah ladanta in dai Allah ka wato shi aljanna. Shi kuma sakamakon azumi shine haɗuwa da Allah. Idan ka haɗa Allah kana kallon ubangijin yana kallon ka, sannan kai zance da Ubangiji, Ubangiji zance da kai ba ta da wani tafinta ba, da kai sai Ubangiji, ba kuma wani wanda zai ka fasara ma Allah da yaran ka zai magana, domin yaran shi ya halitta. Yace wannan shi maganan ƙarshen maganar da abin da malai faɗa a cikin Muktasar Bahajatul Anwar. Wani tabi ne Muktasar Bahajatul Anwar, to a cikin kawo wannan magana. To shine kica ka kiyaye abubuwan da aka ce mai azumi ba a so ya aikata, to ka kiyaye dan ka kare azumin ka. Sannan kuma in ka kiyaye kuma kai ma kai mutane nasiha, kada kasance da cikin wanda za su kama da masu azumi amma kuma ba su azumi. Ga kai kana azumi, kan magana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da yawa mai azumi sai dai sha yunwa banza da kishirwar banza. To kai zama ka je ka sada ku dinga yin nasiha ga mutane cewa abu kaza ba a so azumi, abubuwan da su bata azumi duk ga mutane. Za mu tsaya nan sai a darasi na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah subhanahu wataala ya dana mu ya samu daga cikin bayan sai da du. Allah ka samu daga cikin bayanka wanda za su ibada a cikin wannan watan. Allah waɗanda za su ka samu daga cikin bayanka wanda suke miliyoyin istighfari da salati da haila kuma yawaita karatun Alƙur'ani da yawa. Allah ka samu daga cikin bayanka wanda suke wannan. Allah ka ibadar mu, ka samu daga cikin bayanka wanda suke yardaddu. Allah ka samu daga cikin bayanka wanda kake yanta a cikin watan Ramadan. Allah dukkan wani musulmi wanda ya azumi saboda gare saboda kai, Allah ko a ina yake, Allah dukkan karɓa azumin namu gaba ɗaya, tunda duk al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ka karɓa. Allah kuma ka tsaya ba da akan Allah dokokin da ake bin azumi, Allah duk mu bi don mu samu kuɓuta dan isa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa hasken daka a gaban mu, Allah ka sa hasken daka a bayan mu, Allah ka sa hasken daka a daman mu, Allah ka sa hasken daka a hagun mu, Allah ka sa hasken daka a saman mu, Allah ka sa hasken daka a ƙasan mu, Allah ka sa hasken daka ya zama ya mamaye ba a ganin mu sai daka albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sanya mu daga cikin maka da du albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi da mu.